Yawa, saboda malaman 419 sun riga sun lulluɓe ku, sun sa kanku a cikin buhu, sun sa kanku a buhu, sun cuci addini, sun mai da addini na musu hidima. Wai yau mutane ba sun zata hidima wa malamai, saya musu motoci, saya musu manyan riguna, wai shine hidima wa addini. Hidiman addini daban, hidima wa malamin addini daban. Yawa, malamin addini ba wai haramun ba ne a masa hidima, amma kar ya zamo baitul qasid akan addinin. Yanzu an maida malamai, in kaji sun ce ana taimakon addini, to motocinsu suna kyalli. Ka taimaka wa addini, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Yawa, to da ku gina musu wajen kasuwanci, shaguna za a zo a gina da sunan mene? An gina wa masallaci. Masallacin a zo janareton masallacin ya lalace, sai an nemi taimako a cikin masallacin. Ka gina masallaci, ka kawo mana ra'ayinka, ka sa mana tsarinka, ka ba mu saikula. Ah, wannan ba tafiyar mu bace, wannan ba tafiyar mu bace. To shi yasa tafiyar mu har abada ba za ta yi daidai da su ba. Yawa, tafiyar ne malam da tarbiyyar ba iri ɗaya ba ne, duka ba iri ɗaya ba ne. Yawa, akwai wani na san yana ji na, dan bid'a ne, amma ba wani karatu da nake yi wanda baya bi, yana ji yanzu haka. Muka yi magana da shi, ya yi juyin duniyan nan, sai in ba shi account number, wai zai samu kuɗi. Na ce masa ni ba irin wannan malaman ba ne, in baka account number ka samun kuɗi akan me? Na ce masa idan kana so in amfana da kai, ina da sana'o'i, ka zo ka sayi kaya a wajena. Wallahi babu farin cikin da nake ji in kana so ka taimake ni in baza kayan kasuwa na, ka zo ka saya. Yawa, in kana son kawalin, na ce ko tirela 10 kake so, in Allah yadda za ka iya samu. Yawa, ga shaida ɗaya a nan, mun je har kamfanin da shi ya gani. Na ce masa idan kana bukatan in karu da kai, Allah ya maka dukiya, tunda kana project, to idan ka tashi sayan fentin ka, ka zo ka sayi kawalin a wajen mu, haɗa maka fenti da shi. Ko tirela 10 kake so, insha Allah ta'ala za a samar ma. Yawa, in ba haka ba, ka zo ka, ina da karafuna na Nubas da nake sayarwa, ka zo ka sayi karafunan Nubas a wajena. Amma ni ba na cikin malaman da zaka ce wai kana dan bid'a in baka account number na ka samun kuɗi. Ai ni dan bid'a bai kuɗin da zai taimake ni da shi ba. Na rantse da Allah yayi kaɗan. Yana ji na yanzu haka. Yawa, na ce masa wallahi Allah bai ba wa dan bid'a kuɗin da zai taimake ni da shi ba. Kuma ina roƙon Allah ya raba ni da mutuwar zuciyar da dan bid'a ne da ɗauki wani abu yaban. To su malam wane ma, su wane wane ma a Kano, su ma na tura musu kaza, na ce wannan su suka saya. Ni dai baka da kuɗin da zaka bani, ka ji wannan, baka da shi, wallahi baka da shi. Kuma zan mutu da talauci, wanda talaucin ya kashe ni akan dan bid'a ne ya bani kuɗi. Ah, yawa, shine yawa, Allah ya sawake. To irin wayannan malaman malam suna nan, su ne su sana'ar su shine me? Su ci da addini shine. Idan za su yi tafsiri, ku faɗi nawa za ku biya su. Yana limanci, nawa ne albashinsa? A ka san malaman nan ba malam yadda suke wa'azi ne zai je, to nawa za ku biya? Nawa ne za ku biya? Nawa za ku biya? Ni da wa'annan ka je wa'azi ma ihsani ma a maka, ni da a haramun wallahi nake ɗaukan sa. Sai da na zo ina karatu na tarar da maganganu na malamai da hadisin da aka kafa istidlali da shi, manzo Allah yake cewa in baka tambaya ba aka baka, ka karɓa. Yawa, shine. Amma bayan da mutum ya je ya yabo, ya yayyabo abubuwansa, ya zo ya yaba maka. Kuma wallahi ko 'yan siyasa idan da su maka kyauta, kai hatara. Ba kowane ɗan siyasa ne zai baka kyauta tsakaninsa da Allah ba, sai wara a zalika akwai abubuwa. Dole ka tsaya ka auna kwakwalwanka, kwaɗayin na meye, hanzari na meye. To rashin sana'a shi yake haifar da irin wannan abubuwan. Su malamai ne sun fi ƙarfin su shiga kasuwa su yi kasuwanci, kuma manzo Allah dan kasuwa ne. Shine ga ƙalubale, ƙalubale. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kasuwa ne, Abubakar dan kasuwa ne, Umar dan kasuwa ne, Usman dan kasuwa ne, babban dan kasuwa ma. Nana Aisha take cewa babanta Abubakar ya mallaki ukiya 1000, ukiya biyu nan fa, ukiya 1000 ne ya kai kusan tiriliyan da wani abu yanzu haka in kai kwambatin ɗinsa. Ba talaka ba ne ba sayyidina Abubakar, haka sayyidina Usman.
Sayyidina Usman ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Idan kai converting ɗin kuɗin da ya bayar lokacin sayan su Bi'ir Ma'una da sauransu, a yanzu kai converting ɗin kuɗin ya kai kusan miliyan 700 kuɗin. Wanda zai cire miliyan 700 a cikin dukiyarsa lokaci guda, malam, ya yi aiki da shi wa addini, a sayi dawaki, a yi wane ne wa addinin Musulunci, ka san ba ƙaramin mutum ba ne, ko ba gaskiya ba ne? Yawa. To dukkaninsu suna da sana'an yi. Lokacin da manzo Allah ya hijira ya taho daga Makka zuwa Madina, aka zo kowa na cewa a'a, da a zauna a gidansa, wannan ya zauna a kaza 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 kaza. Manzo Allah da ya da zango cewa yi, suka ce to ga za a gina masallaci. Suka zo za su abin nan din, a nemi fili ayi wai, ya ce a'a. Ya sake taguwa, sai ce sake ta, fa innaha ma'mura, umarni aka mata, inda ta tsaya a wajen za a kafa masallacin. Ta je ta tsaya, da ta tsaya a wajen ya ce a nemi mai filin, nawa ne kuɗin filinsa, a biya shi. A nemi kuɗin a saya, ba mai ba da sadaka ba. Amma yau malaman haka suke rayuwa. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke ce su gaya muku waye manzon Allah. Wallahi ba ku san manzon Allah ba. Yawa, saboda malaman 419 sun riga sun lulluɓe ku, sun sa kanku a cikin buhu, sun sa kanku a buhu, sun cuci addini, sun maida addini na musu hidima. Wai yau mutane ba sun zata hidima wa malamai, saya musu motoci, saya musu manyan riguna, wai shine hidima wa addini. Hidiman addini daban, hidima wa malamin addini daban. Yawa, malamin addini ba wai haramun ba ne a masa hidima, amma kar ya zamo baitul qasid akan addinin. Yanzu an maida malamai, in kaji sun ce ana taimakon addini, to motocinsu suna kyalli. Ka taimaka wa addini, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Yawa, to da ku gina musu wajen kasuwanci, shaguna za a zo a gina da sunan mene? An gina wa masallaci. Masallacin a zo janareton masallacin ya lalace, sai an nemi taimako a cikin masallacin. Abin da fa yake faruwa kenan, malam. Wannan tafiyar ne muke so a gyara ta. Mai kwaman mai ba za ku iya saya ba, ba za ku iya saya ba, sai an saya muku. Duk abin da kuka samu cikinku, duk abin da kuka samu jikinku, duk abin da kuka samu ƴaƴanku. Ko a jiya muna magana da wani malami, yawa, ya ga irin awayan nan abubuwan, hankalinsa a tashe, ya zo ya same ni. Ni lokacin ban ma na gani ma na shiga wani sabga na, ya zo ya kira ni, na zata wani abu ne, ya kira ni, ya zo ya same ni a inda nake fa, ya zo ya same ni: "Wallahi na ga abin nan, hankali na ya tashi malam, kaza kaza kaza, ga iyalai, ga waye." Na ce masa da.